To jama'a, wata sabuwa, ƙasar Iran ta ci gaba da shirye-shiryen ta wajen yunƙurin mallakar makamin nukiliya duk da gargaɗin da ƙasar Israel da Amerika suka yi mata. Kuma tuni hukumar IAEA wadda take ƙarƙashin ƙungiyar NATO ta bada wannan sanarwar, yayin da ta ce nan da 'yan kwanaki kalilan ƙasar Iran za ta ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Kuma tuni shugaban ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa suna da damar su ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya, ba wanda ya isa ya hana su. A 'yan kwanakin nan dai ne ministan tsaron ƙasar Israel ya yi gargaɗi ga gwamnatin ƙasar ta Iran. Kuma kazalika Donald Trump ya fito ya wallafa a shafin sa na Twitter inda yake gargaɗar ƙasar ta Iran. A inda suka ce akwai hare-hare masu matuƙar muni akan ƙasar Iran muddin suka ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Domin a sanarwar da aka fitar, jirgin B-2 na ƙasar Amerika ya samu nasarar kai hari akan cibiyoyin ƙasar Iran da take yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Amma sakamakon wannan harin da ya kai ya yi sanadiyar lalata wasu kayayyaki na ƙasar Iran. Amma samsam bai nasara ba wajen rusa mafarkin ƙasar Iran wajen mallakar makamin nukiliya. Wanda hakan ya janyo tana ƙasa tana dabu har shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya gargaɗi ƙasar Iran da kada su ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Hukumar IAEA mai kula da makamashin nukiliya a ƙarƙashin ƙungiyar NATO ta bayyana cewa ƙasar Iran tana da damar ta ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Kuma har yanzu tana da zarafin da za ta iya gyara kayayyakin nan da aka wargaza mata. Amma shin me ra'ayi game da wannan takun sakan da ke faruwa tsakanin ƙasar Israel da ƙasar Iran a halin yanzu? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.